To bari mu koma ga tsohon garin mu ga abin da suke ciki. Ka san ba dukan jama'ar garin suka bi sarauniya ba. To bayan da ta fita, sai babbar 'yar wadda za ta gaje ta ta fito daga ɗakin da take ɓoye ta koma fada. Kafin ta shimfiɗa mulki sai ta duba garin duk ta ga in akwai wata cikin ƙannanta mai son jayayyar sarautar da ita, sai ta kashe. In ta iske ita ma ƙanwar ta kawo ƙarfi, sai ta fito a kama faɗa, jama'a su gewaye suna kiɗi. Wadda ta yi kaye ita ce sarauniya. To a bisa ga al'ada babba baya faɗa sai da ɗan uwansa babba. Sarauniya ba ta ɗaga karanta ta harbi wani in ba sarauniya 'yar uwarta ba. Talaka kuma ba shi da iko ya harbi sarauniya. In suna son raba su faɗa sai su shiga tsakani kawai. Amma idan jama'ar gari suna da yawa ƙwarai, ba za su yarda su zauna da sarauniya guda ba, domin watakila in an jima ita kuma za ta ce ta kwashi waɗansu jama'a ta rage su kamar yadda waccan ta yi, wato za ta bar gari ba sarauniya kenan. Saboda haka sai su yi dabara su kulle 'yan ƙananan sarauniyoyinsu a ɗakin su, su yi musu 'yar ƙofa inda za su riƙa miƙo harshe suna karɓar abinci kada sarauniya ta sani. Haka za su zauna kamar 'yan kurkuku har haɗari ya wuce. Amma ka sani, ko da yake wadda ta yi kaye an naɗa ta kenan, kafin ta fara ƙwai sai ta yi aure jidda take zaɓen miji. Ba a cikin garin ake ɗaura auren ba. In sarauniyar tana cikin amya, ba namijin da ke da ikon dubanta. Saboda haka in ranar aure ta zo sai ta fita waje ta tashi ta yi sama. Duk mazan garin har da na garuruwan da ke kusa sai su fito su bi ta. Dama wannan rana suke jira domin ta aka kawo su duniya. Ita kuwa sarauniyar in ta tashi ba kusa da ƙasa take tsayawa ba, sai ta yi tayin sama, ta yi tayin sama. Mazan duk suna biye tu, tun suna iya bi har masu ƙaramin ƙarfi su kasa su faɗo. Ta yi gaba dai har ta yi nisa ƙwarai a sama, sai ga sauran 'yan kaɗan cikin mazan nan ke biye da ita. Ta ƙara ci gaba dai sai duk sun kasa, ya zama saura namiji guda cikin duk manemanta. Sa'an nan can cikin ƙololuwar sama sai su ɗaura aurensu su yo ƙasa tare. Amma shi namijin gawa kawai zai kawo ƙasa, ya sai da ransa don a samu zuri'a. 'Yan sarauniyar ta sauko sai ta koma fadarta ta kame ta shiga aikin yin ƙwai. Sauran mazan kuma duk sai su komo aikin da suka zo duniya domin sa ya ƙare. Iyakar sanin ɗan adam, ba halittar da tafi namijin ƙudan zuma ragwanci. Sai ka gansu an yi ado an zauna bakin amya ana shan iska kamar mutanen kirki. Can sai su yunƙura su tashi kamar za su je su yi wani babban aiki, amma da ganin ɗan fure kusa da amya sai su hau kansa suna ƙahon dandi da zafin rana. Can in sun ji yunwa ta hana su gyangyaɗi sai su taso zuwa gida suna bankaɗe mutane, su nufi taska su yi ta satar zuma wadda ma'aikata suka tara domin sarauniya da jarirai. Banda ragwanci kuma ga su da ƙazanta. Sauran ƙudan zuma tsafta gare su, amma mazan sai su yi kace-kace da wuri su bar leburorin duba gari da shara. Ma'aikatan ƙudan zuma suna da haƙuri, idan akwai abinci sosai ba su cewa maza komai, amma faran da suka duba suka ga abinci ya kusa ƙarewa sai su gaji da halinsu, tare gaba ɗaya su hau musu, duk amya ta ruɗe, su kashe su sarai, su yi ta turo gawawwakin su waje. Rannan kowa ya huta. A gari mai girma da tsari kamar amya akwai aikace-aikace iri-iri na yi, ga ginin gida, ga na rumbuna, ga tara abinci, ga lura da jarirai, ga aikin fada, ga shara. Kai ga dai aikace-aikace nan barjak. A cikin birnin mutane kowa yana da irin aikinsa da zai koya. Ba wanda ake haihuwa maƙeri ko duba gari ko malamin makaranta, duk koyo ake yi. A birnin su gara da su tururuwa za ku ji kowannensu da sana'ar gidansu ake haihuwarsa, irin soja daban na ma'aikata daban. Amma ƙudan zuma su tasu hanyar duk daban ce, suna girma ne suna sake aiki, suna farawa da wannan su yi wannan su yi wannan su ƙare da wannan. Kamar misali a ce mutum tun ba a koya masa komai ba da tashinsa sai ya kama renon yara, daga nan ya koma sana'ar gini, in ya ƙara girma ya shiga aikin 'yan doka, daga nan sai ya ƙare da ɗan baranda. Bari mu ɗauki ƙudan zuma guda ma'aikaci mu ga yadda yake zamansa a duniya.